Yau na sake dawowa a cikin bidiyo na biyu. To, da farko, bayan ka gama sayar da shi wannan Tron ɗin nan, ka siyi Ancoin. Yauwa, ka sayar da Tron ya koma USDT. To za ka siyi Ancoin. Yauwa, idan ka shiga cikin Ancoin Exchange ɗin, misali, ga shi nan Ancoin Exchange. To, mu tafi wajen market, ga shi na shiga market. To, ga Ancoin ɗina. Yauwa, sai mu taɓa wajen buy. Yauwa, to sai ka idan na 100% ɗin za ka siya na gaba ɗaya, sai ka zaɓi dai amount ɗin da kake so ka siya shi wannan Ancoin ɗin a kan ita wannan exchanger ta Ancoin. In ka taɓa bayan ka saya, yauwa, sannan sai ka koma cikin application naka na mining na CBDC. Ga shi nan mun shiga cikin application na CBDC. To, shi nake jira ya buɗe. Yauwa, to application na CBDC da ya buɗe, yauwa, sai mu je wajen wallet ɗin dai. Idan ka shiga wajen wallet, sannan sai ka taɓa kan wannan Ancoin ɗin. Yauwa, idan ka taɓa wannan wajen Ancoin ɗin, sai ka taɓa wajen collect money. Ga shi nan na taɓa wajen collect money. Yauwa, to ga wallet address na ANC ya bayyana. To sai ka kwafe shi. Idan ka kwafe shi, sai ka koma cikin exchanger taka ta Ancoin. Yauwa, to mun je cikin exchanger ta Ancoin. Saboda haka yanzu za ka yi transfer ɗin Ancoin ɗin da ka siye shi da USDT akan wannan exchanger ta Ancoin ɗin, sannan ka tura zuwa application naka na mining na shi CBDC. Yauwa, sai mu je wajen fund. To mun zo wajen fund. Idan muka zo wajen fund, yauwa, sai ka lalubo Ancoin ANC kenan. Yauwa, ANC, ina ANC ɗin yake? Gashi nan. Na taɓa ANC. Yauwa, sai ka taɓa withdraw. Kana taɓa withdraw, yauwa, to a nan za ka sa wallet address naka na Ancoin da ka ɗauko daga can application na CBDC. Yauwa, idan duka za ka tura, misali ka taɓa nan all, ko kuma ka saka amount ɗin da kake so ka tura, yauwa, za su ɗau gas fee. Yauwa, sai ka taɓa withdraw. Kana taɓa withdraw, shikenan zai tafi. Yauwa, sai ka koma cikin application naka na CBDC. Gashi nan mun shigo cikin application na CBDC. Ni da yake na riga na yi, gashi nan ya riga ya shigo. Yauwa, ya riga ya shigo shi Ancoin ɗina, gashi nan kamar yadda ake iya gani. Sannan sai ka koma cikin application naka na Ancoin Exchange. To mun shiga application Ancoin Exchange. To abin da mutum zai yi yanzu, sai ya nemo CBDC. Yauwa, ga CBDC nan. Yauwa, mun taɓa kan icon na CBDC, sai ka taɓa wajen deposit. Ka taɓa wajen deposit, sai ka kwafi wallet address na CBDC a cikin wannan exchanger ta Ancoin. Gashi nan mun kwafi. To sai mu je cikin application na CBDC. Yauwa, idan muka je cikin application na CBDC, sai ka taɓa wajen transfer ɗin nan. Kana taɓa wajen transfer ɗin nan, to sai ka sa wallet address na CBDC misali a nan. Ga wallet address na CBDC. Nan sai ka sa amount ɗin da kake so ka tura. Misali 58. Za ka tura CBDC ɗinka a 58 zuwa can exchanger ta Ancoin. Yauwa, to ga wasu alamomi na charges guda uku. Akwai inda wanda yake transaction ɗin